أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا وشفيع ذنوبنا أبي القاسم مصطفى محمد. وعلى آله الطيبين الطاهرين المعصومين، سيما بقية الله في الأرض صاحب العصر والزمان، أرواحنا له فداء. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل الله فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا صلى الله عليه وآله عبده ورسوله. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Yan uwa musulmi, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. To zan fara ne da taya mu murna, murnan zagayowar ranar haihuwar shugabar mata ta duniya, Sayyida Fatimatu Zahra salamullahi alaiha, wanda aka haifa a ranar 20 ga watan Jimada Athaniya. Ana cewa shekara 2 ko 3 ko 5 bayan aiko manzon rahama sallallahu alaihi wa. Amma cewa kila ukun ya fi ko duk kowanne ma dai kama, domin sananne ne cewa aurenta ya kasance bayan hijirar manzon Allah da shekara guda ɗaya ne haka. Kaga kenan idan an haife ta shekara 2 bayan aiko shi ne, ya shekara 13, kaga ta yi hijira a lokacin hijira shekara ta 11 kenan. To kuma aurenta zai zama tana kamar yar shekara 12 kenan. To kuma ta zauna tare da shi har zuwa ƙarshen rayuwarsa, shekara 10 a Madina. In haka nan ne zai zama shekarunta ya kai wajen 22 kenan. Amma ana cewa kuma wani wuraren ana cewa shekarar ta 18. In 18 ne, kaga shekara ta 5 bayan aiko shi. Ala ayyuhalin, akan sami saɓani dangane da wace shekara ce, amma ba a sami saɓani dangane da ranar ba, wato 20 ga watan Jimada Athani. To da yake mukan yi wannan bukukuwan a wayannan kwanakin ne, wasu ma sukan yi tun kamawan watan, su yi ta biki tun 1 ga watan Jimada ɗin. Har muka cewa to a kiyaye, 3 ga watan Jimada Athaniya akan yi, akan tuna da ranar wafatinta, don a wata ruwayan ranar ne ranar wafatinta, don an ce wafatinta ya kasance ne imma kwana 75 bayan wafatin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi, ko kuma bayan kwana 95, bisa rubutu irin na mutanen da da ba su yin ɗigo, ba su wasali. So da 90 da 50 duk suna zama abu ɗaya ne. Sai aka ce 75 ko 95 duk a rubutun da duk ɗaya ne. Shi yasa ma akan yi tuna da wafatinta a tsakiyar watan Jimadal Ula, kuma a 3 da 3 kuma ga watan Jimada Thaniya. Amma ba a da saɓani dangane da ranar haihuwarta. To, har Haihuwar Sayyida Zahra ko shakka babu abin a yi murna ne da shi, saboda Allah Ta'ala ya karrama ta da darajoji masu yawa, ya sa kuma zuwanta lokacin da ta zo lokaci ne da ya kamata ya zama abin murna. Har muna cewa ma inda da wata rana da za a ce mata ranar mata ta duniya, to ya kamata ya zama ranar haihuwanta ne. Har ma a wata shekara, shekarun baya, da yake an ce Majalisar Ɗinkin Duniya sun aje 8 ga watan Maci ya zama shine ranar mata ta duniya. To a shekarun baya akwai lokacin da 20 daga watan Jumada ɗin ya faɗo daidai da 8 ɗin, har ma 'yan uwa mata suka yi gagarumin muzahara a Abuja. To sai kuma jaridu ma suka ɗauka cewa an yi ranar mata ta duniya. To amma ban san cewa ko matan Najeriya sukan yi ranar mata ta duniya ɗin a 8 ga watan Maris ba. Amma dai mu muna yin ranar mata ta duniya ɗin a ranar 20 ga watan Jumada Athaniya. Da yake kuma shi kalanda mai amfani da wata ya bambanta da mai aiki da rana, sukan riƙa bambanta don akwai tazaran kwana 11 a tsakaninsu. To, saboda mene ita wannan baiwar Allah, Allah ya mata falaloli masu yawan gaske. In za mu ambata sai dai mu ambaci wasu daga ciki. Na san shekarun baya mukan ɗauki kwana 3 a jere muna bukukuwa na tunawa da ranar haihuwarta, kuma kan karanto karatuttuka daban-daban. To da yake duk an sajjala su, duk suna nan a sajjale. Ainihin mutum yana da buƙata, akwai su, akwai na sauti ba hoto, akwai kuma masu abin masu sauti da hoto, duk suna nan na shekarun baya wanda aka yi a Husainiya da kuma ma wanda muka yi bayan fitowar mu, har da irin sakonnin da muka an aiko, kamar ba na a ƙasan aka yi, amma na aiko da sako wanda aka ɗauka. To irin wannan dogon bayani ɗin da akan yi a wayannan kwanaki yakan zama da tsawon gaske dangane da falalolinta. Yanzu amma tun da muna tunatar da juna ne, ba laifi, na san kun ji wasu daga ciki a cikin ba'adin malaman da suka gabatar da kalamai, cewa daga cikin babban darajar da Allah Ta'ala ya mata shine ita ce ainihin ta sami fifiko wadda wata mace ba ta sami wannan ba. Ta fi kowace mace daraja a dukkanin matan halitta gaba ɗaya. Saboda haka ita ce fiyayyen mata a dukkanin halitta. Ita 'yar manzon rahama ne, sallallahu alaihi wa alihi, wadda shi ne kuma fiyayyen halitta. To kuma da zantuka da suka zo daban-daban daga gare shi, wanda kuma ruwayoyi duk sun tabbatar da wannan daga ɓangarori daban-daban na musulmi, sun rawaito da dama daga ciki, wanda yake ba wanda zai musun wannan an faɗa. Akwai kuma wasu ruwayoyin da suke keɓantattu, wanda suke in sun ji sai dai su ce ba su san wannan ba. Alal misali, misali idan ba da misali cewa ainihin kafin a ɗauki cikinta sai da aka ce shi manzon rahama yi halwa, halwa na kwana 40, kar ya ci wani abu daga cikin abincin duniya. Don haka ne ma sai ya tashi daga gidan Khadija, inda ke tare da matarsa Khadija, ya koma gidan uwarsa ta riƙo, Fatima binta Asad. Ya shiga wani ɗaki, aka kulle ɗakin, ba wanda ke shiga, kuma ba a kai masa abinci. Ya kwana 40 a jere ba ya cin wani abinci na abincin duniya, amma yana cin abinci, abincin aljanna. Mala'ika Jibril yana kawo masa abincin aljanna, sai da duk ya fitar da duk abincin duniyan da ke jikinsa, ya gama fita, ba ko ƙwanzanin wani abu na abincin duniya a jikinsa sai abincin aljanna. An yi haka nan ne domin ana son a kowane ruwan da za a yi Sayyida Fatima ta Zahra da shi, ya zama shi tsintsan ruwan da ya fito ne daga abincin da aka ci daga aljanna. Saboda haka lokacin da kwana 40 ya cika, da ya je kwankwasa ma Khadija ƙofa, ta ji sautinsa ta buɗe, sai ta ce sai ka ƙara kyau. Shi ba ce ki ba ta ƙara kyau. To shi kenan, ranar daren samun Fatima ta Zahra ne. Sannan da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi da dangane da darajanta suna da yawan gaske, da kuma banda ke waɗansu an rawaito a dukkan littattafai. Na faɗi wasu, wasu ba su musanta ba. Domin sai nake wannan magana saboda wasu mutane Sun ɗauka ma kansu duk abin da muka faɗa sai sun je sun yi magana a kai, su dangwala bakinsu akan abin da ba su sani ba. Shi al'adar mutum, in shi mai hankali ne, bisa hujjan hankali, ko da bai karatu ba, yana dai da hankali. In ya ji abin da bai sani ba sai ya shiru, ya ce to shi bai san wannan ba. Balanta a ce malam, in kai malam ne ka ji wata magana kai baka santa ba, abin da ya kamata ka ce to ni ban san wannan ba, ilimi na da yawa. Amma ba duk mujarradin baka san abu bai maishe shi ba gaskiya ne ba. Akwai abubuwa da dama da baka san, haka mutu kana samun ƙarin ilimi har ka mutu. Iliminka da game da bakar magana shi al'alim min al-mahdi ila lahad, tun daga gunya har zuwa makara ilimi kake wani ma tun daga haihuwa zuwa mutuwa. Saboda haka kullum kana iya samun labarin abin da baka sani ba, kuma sai in ka bincika sai ka ga haka nan. To in baka ji ka ji labari ya zama maka bako dun baka taba jin shi ba, kar ka yi gaggawan cewa ba haka ba ne, ko kuma ka yi raddi. Don wasu marasa arzikin lahira suna jin magana sai su dangwala bakin su, su watso maganganu. To ala halin mun lokaci mukan ce ba za mu fasa magana saboda su ba, za mu yi magana alabashi dai in shakawansu ta motsa sa yi abin da suka yi. Sananne ne manzon rahama yana cewa ita Fatimatu bid'atun minni, Fatima tsokan jiki na, ɓangaren jiki na ne, ɓangaren jikin manzon rahama ne sallallahu alaihi wa alihi. Abin da ke cewa Fatimatu bid'atun minni ya nuna ɓangaren jikin manzon Allah ne. Ka san ko aka ce ɓangaren jiki, baka cewa ɓangaren jiki ainihin ya rabu da gangan jiki, ɓangaren sa ne. A misali ainihin a haihuwan ba shi ba ita Fatima har 'ya'yanta ba, domin al misali haihuwan Imam Hussein an ce Ummu Salama matar manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi ta yi wani farki da ya bata tsoro. Sai ta mafarki an yanko tsokan jikin manzo Allah an zo an ɗora mata a cinyata. Sai ta tashi firgigi, sai ta firgita, sai ta je ta gaya manzo Allah ga mulkin da kamar an sa an yanko nama daga jikin annabi sai aka ɗora mata a cinya. Sai manzo Allah ya murmushi, ya ce abin da wannan yake nufi shine Fatima za ta haifi ɗa, ke za ki raine shi. Don ga ba ma Fatima ba, hatta 'ya'yan Fatima ma tsokan jikin manzo Allah. To kun san ko tsokan jiki ba ka raba shi da jiki. Inda duk manzo Allah ya je nan suke a darajar da yake. Gashi ma a nassin Alqur'ani, والذين آمنوا واتبعتهم ذريتهم بإيمان ألحقنا بهم ذريتهم وما ألتناهم من عملهم من شيء. Wanda duk suka yi imani za mu kai masu zuri'ansu inda suke, ba kuma za mu tankwar wani abu daga aikinsu. Wannan nassin Alƙur'ani. Ma'ana idan mutum ya yi imani, ya yi aikin kirki, ya shiga aljanna, sai a ɗebo masa 'ya'yansa a kawo su a darajar da yake, kuma ba rage aikin shi za a yi a ba wa 'ya'yan ba domin ya je darajarsu ba, kuma su ne dai 'ya'yan ne za a ɗauko su su sami darajar babansu su kai. Wannan kudun masu imani a ra'ayin masu haka nan, ba wai ba ta manzon rahama sallallahu alaihi wa. To kun ga manzon rahama sallallahu alaihi wa so nan zuri'an nasa suna daidai da shi ne a darajarsa a inda yake. An fahimta, a aljanna firdausul a'la. To a inda manzon Allah yake a darajarsa, a nan ne Amirul Mu'minin ne yake, a nan Fatima take akwai, a nan ne Hassan yake, a nan Hussein yake, a nan 'ya'yan Hussein tara suke. To in ka ce to ya zai haka nan, sai mu ce haka Allah ya ga dama. In baka so haka nan ban ka ji haushi ka mutu. Shi Allah Hakim ne. Kun san Allah ta a lokacin Alƙur'ani fa kama azima zaka ga ce azizun Hakim, azizun Hakim, azizun. Ma'anan aziz yana iya yin komi, amma kuma baya wauta. Komi da yayi yana yin shi bisa hikima ne. Me ita ce hikima? Hikima ita ce aje kowane abu a mahallinsa. Kuma Allah adili ne, baya zalunci. Inna Allah la yadhlimu mithqala dharra. To kuma me ya adalci? Ko kuma inda an zan labar matotar in ce mece ce adala? Adala ita ce ba kowane ma'abocin haƙƙi haƙƙinsa. To Allah adili ne, Allah kuma Hakim.
Duk abin da yake daidai, duk abin da ya daidai ne, kuma daidai ɗin nan wato ya kai miƙidarin da aka ce mishi kamil, inda Ingilishi zan magana ce perfect, perfect. Ya kai a ce mishi yanzu ya ko me akan perfection yayi, itiqan da Larabci, akan itiqani ya komai, duk abin da yake daidai dai ne. Dubi yadda ya mutum ala ahsani taqwim. Idan kana ganin yadda aka yi mutum ba haka ya kamata a yi shi ba, ɗauko fensir da takarda, zana mutum yadda ya fi kamata ya dace. Sa kunni inda ka ga ya fi dacewa, sa ido mu gani inda ya fi dacewa, inda ba inda Allah ya sa ba, mu ga dodon da zaka zana, dodo zaka zana. Ka kaddara inda a ce baki an yi shi wajen ƙeya ne, ya ka gani? Ko ido an yi a goshi ne, ko hanci an yi a kafaɗa, ko wani abu kamar to ka sawwala yadda ko ala ahsani taqwim Allah ya. Saboda haka komi nasa ya yi shi ne bisa itiƙani, perfect. To shi adili ne, shi kuma hakimi ne. Da kasantuwansa aziz mai yana iya yin komi, to yana yin komi bisa hikima ne. To tun ragi ne ran zane, Allah ta'ala ya zaɓi cewa zai halicci mutum kuma zai ɗora shi doron ƙasa don ya gwada shi. Ya kuma zaɓi zaɓaɓɓu waɗanda su ne za su shiryar da mutane, wanda in an bi wannan shiryar nasu ne za a je zuwa gare shi. Ya gama tsare su. In ka ji haka nan ka bi, kai ka tsira. In ka ce don me za a yi haka nan, to yadda ka ga ya dace, ba yadda Allah ya ba. Wanda duk yake ganin abin da Allah ya ba daidai ba ne, ya tuhumi Allah. Ai laifin da Iblis ya yi kenan. Da aka ce sujada ga Adam, sai ya ce ai shi ya fi Adam, domin shi an halicce shi da wuta ne, shi kuma Adam an halicce shi da yumɓu ne, kuma wuta ta fi yumɓu. To wannan menene Iblis a taƙaice yake cewa da lisanar hal? Ya abin da yake Iblis yake cewa shine Allah bai yi adalci ba. An fahimta? Abin da yake cewa Allah bai yi adalci ba. Ya za a yi ya yi a halitta da wuta, kuma wata halitta da yambu, sannan sai ce wutar halitta da aka da wutar ta bi halitta da aka yi da yambu? To amma haka Allah ya yi. Mai Iblis ya ce abin da Allah ya ba adalci ba, ya tuhumi Allah. Ibara kan samu mu a cikin ƙa'idodinmu na imani akwai abin da muke ce ma adala. Bayan tauhidi akwai tauhidi, akwai adala. Tauhidi da adala sun bambanta kaɗan, amma lazim ne kai tauhidi shine kaɗaita Allah. Lazim ne kuma kai adala, ka ce Allah ɗin nan adili ne, ma'ana abin da ya duk abin da ya daidai ne. Amirul ya fassara wa'annan kalmomi guda biyu, a tauhid da adala, a kalmomi sauƙaƙa wanda masu ma'ana dogaye wanda za a rubuta littattafai wajen bayaninsu. Ya ce a tauhidu Allah ta tawahama, wal adalatu Allah tattahima. In kaje muku da rufa a yadda Bahaushe kaje in ce al-tauhidu Allah ta tawahamahu, wal adalatu Allah tattahimahu. Me ya tauhidi? Karka wahamin Allah, kar ka sawala Allah. Duk ba za ka sawala Allah, sallar Allah ba zai sawala maka. An bayyana. Kun san inda muka ce aljanna, wani abu zai faɗo a kwakwalwanka, ka ci tunanin aljanna ta jirimin ta ranar, duk abin da aka faɗa na zai ka sawwala a kwakwalwanka kai. To amma ba za ka yi sawwala Allah ba. Aka ce Allah ta'ala, kai shiru kawai, don kwakwalwanka in ta sawwala maka wani halitta, to ba Allah ne ba wannan. An fahimta? In kuma wannan kake bauta ma, da kai da mai bautan gunki duk tafiyan kuɗa, don shi ma mai gunki, mai bautan gunki sai da ya sawwala ubangijin a zuciyarsa sannan ya yi shi a waje. To adala kuwa Allah tattahima, kar ka tuhume shi, kar ka tuhume Allah ka ce me yasa yi kaza ko don me bai kaza ba. Ka tuhume Allah ke. Allah adili ne, Allah hakim ne. To ina ga muku ne wannan inda in abu ya Allah ta'ala ya tun farko dun ran gini ran zane ya ga daman cewa wannan ita ce sai da nasa'il alamin, wannan shine fiyayyen halitta.
To an gama. Adamu da Hawwa'u da aka zauna su aljanna, Adamu sai ya sha mamaki, sai ya ga wata sarauniya a cikin aljanna ta sha ado, ya ganta tana da kambi, ya ganta kuma tana da waɗansu abin kunni masu na ƙalƙali. Ya ga bai taɓa ganin halitta da kyan wannan ba. Ya ce, ya Rabbi, wannan matan da nake gani, kayi wani mutum ne kafina? Ya ce, a wannan da kake gani ita ce shugaban matan duniya, za ta fito daga cikin tsatson kai. Ya ce, wa'annan abin kunne da nake kallo kuma suna kalkali bai ce wannan 'ya'yanta ne Hassan da Hussein. A cikin aljanna ya gani. Tun ran gini ran zane, Allah ya riga gama abinsa, ya shirya hakan. Ba bisa haɗari ne ainihin ya zama an haifi Sayyida Fatima ta Zahra, ba bisa haɗari ba ne, bisa design ne na Allah mahaliccin sama da ƙasa. Sai ya shirya cewa ita ce za ta zama sila tsakanin manzon Allah da Amirul Mu'minin, kuma ta hanyar da za a sami sauran a'imma. Daga cikin riyadu muka ce, assalamu alaiki ya walidatul hujjaji ala nasi ajma'i. Ita ce uwar hujjoji akan mutane gaba ɗaya. Mijinta da 'ya'yanta 11 su ne ausiya ɗin manzon rahama sallallahu alaihi wa. Wannan an riga an shirya shi ne, ba wai an zo nan ne aka yi ba, ba nan aka shirya ba, ba nan ba shura aka yi aka zaɓe su ba. An fahimta, Allah ya riga ya tsara abin shi ne, ya shirya abin shi ne tun asali. Ya shirya cewa ausiya za su zama ta hanyar ta ne, kuma shirya cewa ita ce sila tsakanin Amirul Mu'mini da manzon Allah. Sai zama an haɗa su, ita aure Amirul Mu'mini. Aka ce ana cewa ma inda ba a ce babu Amirul Mu'mini, to da Sayyida Zahra salamullahi alaiha da ba ta da kafa'a, kuma da ma ba zai wuce aure ba, saboda ba wanda ya isa ya aure ta. Mutum ɗaya ne rak a duniya ya cancanci ya auri Fatima ta Zahra, shine Amirul Mu'minin. To shi ya fita daraja, duk darajanta shi ya fita, don daga manzo Allah sai shi, sannan ita, sannan yayanta. Haka ne ma ko wani addu'a da ake yi, Allahumma bi haqqi Fatima wa abiha wa ba'aliha wa baniha wa sirril mustawda'ifiha. Wannan addu'a yana da zurfin ma'ana, ainihin ana samun ijaba farar ɗaya. A ce ya Rabbi, da haƙƙin Fatima da babanta da mijinta da 'ya'yanta, kai man kaza, sai ka kuma nan da nan ko Allah ya maka. Kaga wannan kaman yankan wuƙa. Daga ciki cewa ainihin Allah Ta'ala ya so bisa hikimarsa, ya so ya zama cewa ta hanyarta za a gaji manzon rahama sallallahu alaihi wa. Wato kenan da Allah ya so da ya zama manzo Allah yana da ɗa, ɗan kuma sai a fi ‘ya'ya, sai a sami zuri'a. Amma sai Allah bai shirya haka nan ba, sai shirya cewa ya zai bashi ‘yan nan, ita ce za ta haifi ‘ya'yansa. Wannan babban daraja ne. Na cewa ainihin su mata kamar an darajta su ne ma da wannan darajar, baya ga tun da an darajta Sayyida Zahara ta wannan hanyar, to an su ma an darajta su ta wannan hanyar, ganin cewa sai aka sa wanda zai gaji fiyayyen halitta mace ce. An fahimta? Kaga kenan ba wani wanda zai ce mana mace ba ta da daraja, don akwai wasu da suka ce mata ma suka zai Zahara suka ce mata mace, ma'ana ba ta da wani matsayi illa iyaka ita mace ce kawai, shi ke. To matsayi haka nan kuma har yanzu akwai masu zaka wani yana magana yana ce, ai ka san rauni irin na mata, wai ka san rauni irin na mata, shi yasa ta yi kaza ta kaza, rauni ne irin na mata. To ita ainihin masuma ce. Wannan rauni da kuke da ake jingina ma wasu, eh, so suna iya rauni amma ba ita ba. Ko suna iya rauni na mata ko so, amma ban da ita, ita masuma ce. Wannan daraja da Allah Ta'ala ya mata tun ranar gini ne, tun ranar zane, ya riga ya mata wannan daraja din, ya fifita ta akan dukkanin matan halitta gaba ɗaya.
Ita ce sayyidatu nisa'il alami. Ya zo a ruwaya wanda su sauran suna da shi, an ce Fatima ta Zahra sayyidatu nisa'i ahli janna, ita ce shugaban matar 'yan aljanna. To an san kuma duk wata mumina da Allah ta'ala ya ɗaukaka, kaga aljanna ce makomanta. Sai aka ce a aljanna ita ce tafi kowace mace, kaga tafi kowace mace kenan. Wa sawa'un wace wannan, ko Maryam 'yar Imran ce, uwar Isa alaihi salam, ko kuma wata, ko Asiya binti Mazahim ne, matan Fir'auna, ko kuma wasu mata da Allah ta'ala ya maɗaukaka ne. To duk ita Fatima ta Zahra tana birbishin su, saboda ita ce sayyidatu nisa'i aljanna, aljanna. To, na san wani lokaci bani kan so in yi magana dangane da ƙoƙarin tauye darajarta da waɗansu suka yi ba, amma na san hatta a littattafansu sun faɗi abubuwa daban-daban. Suka ce daga ciki suna ce mata ita siddiƙa ce, su ma suna cewa ita siddiƙa ce sunanta. Ma'anan siddiƙa, wata abin da ya fito daga bakinta gaskiya ne. Kuma su ma waɗanda suka ja da ita sun mata shaida cewa ita siddiƙa ce. A maganganun su zaka ga wannan, ita siddiƙa ce. To, amma sun ƙaryata ta saboda bukatuwan kansu. Kazanto sun ƙaryata ta kuma bai zama sai ta zama ba ita, ba ta zama siddiƙa ɗin ba. Har wala tana da wani tsayi, ita muhaddasa ce. Kun san akwai wani hadisin da ama suke da shi, wai suka ce a cikin waɗanda suka gabata, wato al'umman da suka gabata, akwai waɗansu mutane ba annabawa ba ne, amma suna mala'iku na magana da su, ana ce musu muhaddisi. Aka tambaye shi annaba, ya ce wasu su ba annabawa ba ne, amma suna magana da mala'iku. Sai ya ce da akwai a wannan al'umman, to da wane ne? Kila kun san hadisin, hadishi ne. A hadishi aka kirkiro, wai inda da wannan a cikin wannan al'umma, to da wane ne? Wato ma'ana a wannan al'umman ba muhaddis. Akwai muhaddisun a zamanin da. To ya za ka yi ka kwantata wannan? Za mu tambaye su, mene ma'anan Alƙur'ani da ya kira wannan al'umman ummatan wasata? Mene ma'anan inda Allah ta'ala ke cewa kuntum khayra ummatin ukhrijat linnas? Khayra ummatin ukhrijat linnas. Wace al'umma ta fi a cikin al'ummomin annabawa duka? Ku gaya mini. Al'umman wannan manzo sallallahu alaihi wa alihi. Wannan al'umman ma wannan manzon da su da al'umman Annabi Musa, wace ta fi daraja? Al'umman zo ta. Da su da al'umman Annabi Isa, wace ta fi daraja? Da al'umman Nuhu da Ibrahim, wa zuwa sai suka fi daraja? Wannan al'umma. To, ma'anan kuntum khayra ummatin ukhrijat linnas, ma'anan ummatan ja'alnakum ummatan wasat. To ya za a yi al'umman Bani Isra'ila ana samun muhaddisun suna magana da mala'iku, mala'iku na magana da su, amma su ba annabawa ba ne, amma a wannan al'umman babu? In haka nan ne sun fi wannan al'umma, ko ba haka ba ne? Sun fi wannan al'umma. Saboda mene? Akwai muhaddithun a wannan al'umman, amma ba su son wa'annan muhaddithun, sai suka ce ba su. To Sayyida Fatima ta Zahra muhaddasa ce. Mala'ika Jibril yana magana da ita baka da baka, amma ba annabiya ba ce. Yawa, kada wani kuma ya je ce, ai gashi nan sun ce annabiya, to ba annabiya ba ce. Kun ga annasin Alqur'ani, ya Maryamu qunuti li rabbiki wasjudi warka'i ma'ar raki'in. Maryam aka gaya ma, ya Maryamu qunuti wasjudi warka'i ma'ar raki'in. An umarci Maryam, Maryam Imran, da kuma ainihin ta ga wani ya bayyana ta kamar mutum, ta ce, inni a'udhu birrahmani minka in kunta taqiya. Qala inna ma ana rasulu rabbi li ahaba laki gulaman zakiya. Wane ne yake magana da Maryam? Mala'ika. Ta ga mala'ikan ko ba ta gan shi ba? Ta ji muryar shi ko ba ta ji shi ba?
To da ita da Fatima Zahra, wa ta fi wata? To Fatima ta ga Jibril, ta yi magana da shi. Sai dai ba ka so ne. In ba ka so shi kenan, in ba ka da ruwa, mu muna da shi, in ba ka sani ba mun sani, saboda ka riƙe kayanka. Amma ka so ka ce mana ba haka ba ne, ba ka isa ba, don ba ka so. Dalilin kin ka ce ba shi a littattafan su, oke ba ku so ne. Wanda na gabatan ku da kuke bi ba su son haka ne. Sun san muhaddisun, ba su son muhaddisun. An gama. Har ma suna ce masu a'imma, suna ce musu ai ga sun ce su annabawa ne. Ba annabawa ne, amma muhaddisun. Duk a'imma muhaddisun. Duk ma'asumi yakan yi magana tun yana cikin uwarsa. Haka Isa alayhi salam ya magana a cikin uwarsa. Dan da ya fito yana jariri ya magana da ita. Haka sai da Khadija bintul Khuwailid ta gaya ma manzon Rahama sallallahu alaihi wa yadda take ciki, ta fita tana magana da ita. Haka kuma ‘ya'yan Fatima duk sun magana da ita suna ciki. Haka duk masumi yakan yi magana a ciki, kuma yana fitowa yana jariri yana magana. In ka ce ba, to ai ba a gaya mana hakan nan ba, sai ce ai hakan nan ruwaya ya zo mana da shi, kai ne baka sani ba. Amma ka san cewa Isa Almasihu ya magana yana jariri ko? Wa yukallimu nahu wa yukallimu wa yukallimu nasa sabiyan wa qala ko? Yana ya magana mutane yana jariri, kuma yana yaro yana magana da mutane. Yayi magana yana jariri. Ran da suka ce ya Maryam anna laki gulamun wala yamsasku ki ba wala mai laki, ne ayin da yake ce suka sa na mamaki, ya ke za ki zo da ɗa, ba ɗan ke kuma mutumin kirki, babanki mutumin kirki. Ta sai ta nuna fa ashara ilai kalu kaifa nukallimu man kana fil mahdi sabiya. Me ya ce? Qala inni Abdullahi atani alkitaba waj'alni nabiyya waj'alni mubarakan aina ma kuntu wa awsani bis salati waz zakati ma dumtu hayya wa barran bi walidati wa lam yaj'alni jabbaran shaqiya. Wassalamu alayya yawma wulidtu wa yawma amutu wa yawma ub'athu hayya. To haka nan zalika Isa ibn Maryam. To haka nan duk ma'asumai suke. Salamun alaihim yawma wulidu wa yawma yamutuna wa yawma yub'athuna hayya. Maryam salamullahi ala salamun alaiha yawma wulidat wa yawma tuwfiyat wa yawma tub'asu hayya. Haka kuma ita ma ta yi magana tana jariri. Haka ma duk ma'asumai sun yi, duk gaba ɗayansu. Duk limaman shirya nan ba wanda bai magana yana ciki ba, wanda bai magana yana jariri ba. To wannan fifiko ne da Allah ta'ala ya shirya abinsa, ya zama cewa ya shirya cewa wannan annabi shine zai zo a ƙarshe a saƙo. To kuma in ya zo ya isar da saƙo, ba zai mar muku saƙon ne ya rage muku ku fassara ba. Ba kitabu wa sunna ya bari ba, kitabu wal itra ya bari. Sukan fata kamar a kukuturu, kitabu wa sunna, kitabu wa sunna. Inni tarikum fikum ma in tamassaktum bihi ma lam tadillu kitaballahi wa ahla baiti, itrati ahla baiti. Kuma an tambaye su wane ne ahla bait din naka, ya ce Ali da Fatima da Hassan da Hussein. Kuma a ranan Gadir ya jera duka. To sannan kuma da nassin Alqur'ani, ayan mubahala sun santa, ku zo da matanku da 'ya'yanku, mu kuma mu zo da kanmu, ku zo da kanmu, da ku za ku kawo kanku, ku zo da matanku da 'ya'yanku da kawo kanku, mu ma mu zo da matanmu da 'ya'yanmu da kawo kanmu. Amma kowa ka tambaye shi, to shi manzo Allah da ya je mubahala ɗin nan suwa ya tafi da su? Tambayi kowa, da ruwayan kowa ba saɓani. Manzo Allah da su ya tafi? Akwai mata a gidansa, akwai matansa na aure, akwai matan Banu Hashim, har yana da 'ya'yan Abdul Muttalib gwaggwanninsa. Amma ya ɗauko wata mace, ko ba Hashim ya ce ko da ya tafi da ita, da ya je sai ya tafi da Fatima kawai. Ta'alu nadu abna'ana wa abna'akum wa nisa'ana wa nisa'akum wa anfusana wa anfusakum. To nisa abna'ana ɗin nan sai ya je da Hassan da Hussein. Nisa'ana ɗin nan sai ya ɗauki Fatima ita kaɗai.
Sai ta fasa masu ita ce nisa ɗin wannan gidan. An fahimta ai. Da ana nufin ma ko yanzu mata ne da ya ɗebi ko matansa na aure ko kuma matan Banu Hashim, don akwai su. To anfusana fa suwa ya ɗauko aka suwa ne anfusana da shi da Ali. Saboda kaga ainihin da wannan aya aka sanar da mu suwa ne abna na wannan gida, don an sanar da wannan gida, gidan nan da aka ce abi Ahlul Bait nan da aka tabbatar musu da rijis, aka gaya mana to suwa ne Ahlul Bait din, sai aka fayyace mana su sanka sanka, ga mazansu, ga 'ya'yansu, ga matansu, ga su kansu. To kaga wannan daraja ce ta ita sai da Fatima ta Zahra, sai ita kadai ta aka kira ta nisa gaba ɗayan ita kadai. Kar kai mamaki don Allah ta'ala ya ambaci Ibrahim a umma, inna Ibrahim kana ummata, umma ya kira shi qanatan lillahi hanifa wa lam yakun minal mushrikin, umma. To ita sai aka kira ta nisa, sai aka sanar da musu wayannan su ne, ita ce cikin nisa din na wannan gida. Kaga an fayyace mana itra ɗin nan, an fayyace mana gidan nan, sai zama ita ce sila tsakanin manzon Allah da sauran ƴaƴan da za su zo a gidan. To in muka dinga faɗin darajojin da Allah ya mazahara, za mu daɗin gaske muna kawowa. Ta da na ce tun da alhamdulillah yanzu an sassajjara, nakan ga waɗansu shafuka kamar wani shafi yana nan mai suna tafsiri da jawaban jagora, na ga sun zazzo ɗauko saututtuka na zaman maulidin Sayyida Zahara na baya wanda aka yi a Husainiya da wanda aka yi daga baya, da kuma in ka duba YouTube shi ma ainihin ABS su masu sassa na shekarun baya, duk zaka gan shi, duk zaka wannan mutum zai iya sauraron ma na da wanda muka karanto, muka ɗauko littafi muka karo da karanto daban-daban, da yake ba sai mun dunga maimaita wannan ba. Na san kuma nukan yi magana, na san ina yi da masu hankali ne, kuma na san waɗansu mutane sukan daɓa bakinsu akan abin da ba su sani. To mun san babu da magani, saboda wani lokaci mukan ce to wai za mu fasa magana ne saboda waɗannan mutane, za mu ce ba za mu fasa ba, za mu yi magana mu da masu hankali, su kuma su daɓa bakinsu, ko ba komai wasu daga cikinsu su sana'ansu ce, sun ɗauka ma kansu duk abin da muka faɗa sai sun je sun masa raddi, sai sun ce ba haka ba ne. Komai aka faɗa sai sun yi raddi sun ce ba haka ba ne. To su aikinsu ne, aikin da aka ba su kenan, kwangilar da aka ba su kenan, kuma la mahalata za su biya bukatan wanda suka ba su kwangila. Sun ɗauka ma kansu, wasu kuma ta yi wauta ta ɗibe su wannan. To akwai wata magana da nakan yi a lokacin maulidin Sayyida Zahra wanda nakan ce ba na son in yi wannan magana, amma yakan zama dole ɗan taɓa ko yaya, kan cewa shine in Allah ya maka daraja, ba kawai hadisi ake samu ya ce kai ne ke kake da wannan darajar ba. Aka lura kalamai na baya don na kawo wannan. Idan Allah ta'ala ya ce wane na da daraja, to sai ka ga cewa akwai jarabawan da aka yi masa wanda ya nuna yana ya cancanci wannan daraja. Dukkanin darajoji akwai jarabawai. Manzon Rahama sallallahu alaihi wa yana cewa manya-manyan darajoji suna tare da manya-manyan bala'o'i yawa. Ya ce kuma daidai gwargwadon girman daraja, daidai gwargwadon girman bala'i. Ya ce kuma tun da annabawa su aka fifita a cikin sauran mutane, su suka fi kowa shan wahala, kuma tun da shi ne shugabansu, shi ya fi kowa shan wahala. To mutum ya iya cewa to me yasa za a yi haka? Su wa'annan ba suna da gatanci wajen Allah ba? Ba Allah ya musu daraja ba tun ranar gini ranar zane? To mai zai sa in suka zo duniyan nan ba zai zama kawai sai su zama kawai arzikinsu ya dinga faɗuwa daga sama, su ci mana da salwa kawai, su kuma a gansu lafiya lau, ba su ciwo, ba su ba wahala, ba wanda ke zagin su, ba komai nasu lafiya lau, kuma su yi mulki, gayan mulki, sannan kuma ba abin da zai same su. To me zai sa ba zai haka nan ba? Amma kuma in aka yi haka nan, to ta ina ne suka cancanci wannan darajar da aka ba su? Kun san ana jarabawa a makaranta, ana jarabawa, wanda bai makaranta ya sani me ma'anar jarabawa. Daga ba da misali in ce inda za a ce akwai wata makaranta, duk wanda ya makarantar ko duk inda je ya rubuta jarabawa, to ana ba shi maki 100 bisa 100.
Ko mai rubuta 100%, kuma an zo rabon certificate, kowa za a ba shi first class. To da Allah, wannan makaranta ce? Za ka ce to ba haka ake ba. In kowa zai ci. Na kan taɓa labarin wani malami da aka ya koyar lokacin muna ɗalibai a SAS, amma ni bai koyar da ajinmu ba, amma ya koyar da wasu wanda suke shekara guda da su, ana ce masa Abdulkadir, wani ba Misiri ne. To ko ban sani ba ko yana da ɗan, yana kan nasa da ɗan motsi ne haka. To shi makinsa ko dai sifir ko mi'a fawqal mi'a haka yake. In kun bai cika gani sosai, in ya kyalle idan su, in ya kai rubutu mai kyau, sai mi'a fawqal mi'a, sai baka 100% kawai. In kuma ya ga baka iya rubutu, sai sifir, sai baka zero. Shi makinsa kenan, ko in ma sifir ko in ma mi'a fawqal mi'a. To akwai wani bai iya larabci sosai ba, aka ce to ya za a ke ya to ya sai da zai, sai ya je samu wani shafi ya haddace ya rubuta, da ya kallar kare kare ce mi'a fawqal mi'a, kawai sai gashi a sami. To wannan abin da shi wannan kaga jarabawa yake yi yau, ai ba jarabawa ke ba. Jaraba ana gwada gani a ga ka ci ko baka ci ba. To ana gwada bayan Allah ne. In Allah ta'ala ya ma mutum daraja, sai kuma ya jaraba shi da jarabawoyin da zai ahala shi ga wannan daraja. Saboda haka su annabawa duk an musu jarabawa, a cikin su kuma ulul azmi su suka fi shan wahala. Kun ga Allah ta'ala ya ce ma manzo Allah: "Fasbir kama sabara ulul azmi min ar-rusul wala tastajil." Kai daure kamar yadda sauran wanda Allah ya ma'azam manyan manya daga cikin, an ce ulul azmi guda biyar ne, da Nuh, Ibrahim, Musa, Isa da wannan manzo Rahama sallallahu alaihi wa, su ne ulul azmi min ar-rusul. To kuma a Allah ta ce: "Wa laqad ahidna ila adama min qablu fa nasiya falam najid lahu azma." Ce Adamu mashi alƙawari tun farko sai ya manta, saboda haka ba samu azama tare da shi. Saboda haka Adamu ba shi cikin ulul azmi. Amma da cikin masu warawai akwai masu cewa Adamu ma yana cikin ulul azmi, ulul azmi shida ne. To amma dai da nasa alƙur'ani an ce falam najid lahu azma, saboda haka suna cewa biyar ne kawai. To kul sai ana ce manzon nan ya daure, haka ma ulul azmi suka daure. Kun ga Annabi Nuhu alaihi salam an jaraba shi da jaraba. Yace makasa fihim alfa sanatin illa 50 ama. Wannan alfa sanatin illa 50 ama ɗin nan ne yana kira ne, ba wai shekarun rayuwarsu ba ne. Shekarunsa ya haura 1000. Ana cewa ya 1200 ne shekarun Annabi Nuhu kafin ya bar duniya, amma 950 yana da'awa ne, kuma mutane ba su amsa sai kalila. To sun sha bashi wahala, kuma su mutanen suna zuwa jil bayan jil, generation bayan generation, ba wai su yana nufin su ba suna da tsawon rai ne kamar shi ba. Don an ce mutum ya zo mutuwa, tsoho ya zo mutuwa, zai tara yaran sai ce: "To yara, ni ma dai kafin babana ya mutu ya yi man wasiya cewa kar in kuskura in ji Nuhu, saboda kuma kar ku kuskura ku sari Nuhu. Wannan shi ma babana haka kakansa ya gaya, kakana ya gaya masa haka nan, ni kuma nake ga kuma ku gaya ma 'ya'yanku." Sai ce: "To baba, ka mutu lafiya, ba za mu ji Nuhu din ba." In sun zo sai su sa hannuwansu a kunnuwansu su doddoɗe kunnen su wuce su shi. Kuma ya sha walha, an ce an suka lakaɗa masa duka su wurgar da shi a wajen gari bayan ganuwa, a nufin cewa sun kashe shi, sai su ga ya dawo. To kaga ya sha wahala. Kun ga Annabi Ibrahim da ya sha wahala, kun ga inda aka tattara dalan kirare akan za a ƙona shi, kuma an ɗauki lokaci ana tarawa, don an ce mutum zai sha zai abin da ke bakance, ya ce in ko kuma ya ce a sha alwashi, in wani nasa ya dawo gida lafiya lau, to zai sai ɗaurin kirare ɗauri 10 ya kai don a ƙona Ibrahim. Ko kuma matarsa tana ciki, ce to ba an daɗe ba haifa mana namiji, in an haifi ɗa namiji sai na ɗaura kirare ɗauri kaza in kai don a ƙona Ibrahim. Ko in ta sauka lafiya zan ɗaura kirare kaza, ɗauri ɗauri kaza in kai don a ƙona. Sai suka dinga tarawa, sai da ya him ya kai ya zama ƙaton dala, sannan suka cinna wuta, wutan ta duburu tana huci, tana nufo su, har an ce ta lashe wasunsu.
To suka rasa za su dai, sai aka shaidan yi masu wahayin a sa shi a majejjewa ne. Aka sa shi a majejjewa, aka wurga, aka yadda za a tsakiyar wuta. Allah ta'ala ce wutan ta zama sansanya kuma mai daɗi ga Annabi Ibrahim. To wannan yana muku kun ga Ibrahim ya sha wahala. Da ƙarshe da Namrud ya ga wannan, ya ce kai ya kai ya kai ya kai ya, to lalle wannan Ibrahim, wannan abin naka ya kai inda ya kai. Yanzu duk uban wutan nan baka mutu ba, to gaskiya in muka ƙyale ka zaka bata mana ƙasa. Saboda haka yanzu an ƙwace passport ɗinka, fita ƙasan kawai. An ƙwace 'yan ƙasan, sai aka kore shi. To kun ga kuma Annabi Musa, kun ga inda ya sha wahala. Ya sha wahala da Fir'auna ya ba shi wahala. Duk da dai Fir'auna ya so ya kashe shi tun yana jariri, amma Allah ya kare shi. To da ya dawo da saƙo, ya sha wahala daga Fir'auna. Da bayan kuma shan wahalan Fir'auna, ya zo ya sha wahalan Bani Isra'ila bayan an tsamar da su. Duk kisa na nan yadda Annabi Musa ya sha wahala. Har manzo Allah ta'ala ya ce, ya ayyuhal ladina amanu la takunu kal ladina azaw Musa fa barra'ahu Allahu mimma qalu wa kana inda Allahi wajiha. Su wanda suka yi imani da Musa kuma suka zo suka cutar da Musa. To kun ga haka kuma Isa, kun ga shi ma da aka ce sai kawai ba wani ba wata ba, sai da aka kashe shi kawai. Sannan Allah ta'ala ya tsamar da shi. To haka ma kun ga wannan manzon duk kun san inda ya sha wahala daga wajen Qurayshawa. Haka kuma ya zo kuma suka yi hijira, suka biyo shi da yaƙoƙi. Gashi nan, gashi nan, gashi nan. To ina wannan ina shimfiɗa da cewa su duk daraja tana tare da wahala. Haka kuma duk annaba in ka bi kowanne sai ka ji kisansa wahala yake sha. Daban-daban kowanne. Takan ba da misalin wahalan da Annabi Ayyub alaihi salam ya sha, da waɗansu annabawa da suka zo daga annabawan Bani Isra'ila daban-daban, da wasu annabawa daban-daban da aka yi. To haka nan kuma a'imma, in ka bi tarihin a'imma duk haka suka sha wahala. Wani imami ne bai sha wahala ba? Da wa ma minna illa maqtulun aw masmum. Duk haka nan, duk ka duba tarihin duk a'imma sun sha wahala. To wannan hikima ce ta Allah ya shirya cewa in zai ɗaukaka darajanka, to zai sa maka kuma jarabawa mai tsanani, wanda yake sai ka ci jarabawa ne za ka kai ga wannan. To kuma duk wanda Allah ta'ala ya shirya shi domin wannan, za ka ga kuma shi kenan shi ahalin ya ci jarabawa ne, ba domin wai shi dama an gina shi ya ci jarabawa ba ne, a'a, an sa shi a jarabawa ne kuma, amma Allah ta'ala ya sa ya fi ƙarfin zuciyarsa ya ci jarabawa. Wani yana tambayin Imam Rida alaihi salam, ya ce masa, an ce ku ba ku saƙo? Ya ce, eh, ba mu saƙo. Sai ce, kana nufin yanzu ko a zuciyanku ba ku sha'awan ku yi saƙo? Sai ya ce masa, ai kakan tsuguna ko? Ya ce, ƙwarai kuwa. Ya ce, ka taɓa duban tsugunan? Ka san ka tsuguna ta a waje kana iya duba, ka taɓa duba ka abin da ka tsuguna kai? Ya ce, eh. Ya ce, ka taɓa tunanin ka ɗauko ka kai baki? Kai ce, kai, kai, kai ce, to haka muke ganin zunubi. Su sun fi ƙarfin su saba ma Allah. Amma sun fi ƙarfin su saba ma Allah. Abu mai ban sha'awa, amma su ba za su taɓa sha'awan su yi shi domin in ya saba mana Allah ba su taɓa. To kaga wannan daraja ce, an fahimta. Ina faɗin wannan don ita Sayyida Zahra an zalunce ta, ta sha wahala, amma kuma mutane ba su san wahalar da ta sha ba. Sai abin da suka zai dangane da darajar ta shine kawai manzo Allah ce ita kaza ne, ita kaza. Kuma suka dagula ma hadisan, suka lalata hadisan ma, suka dirbe su da waɗansu kalamai daban-daban wanda suka ɓata ma'anansu. Kamar suna da hadisin tasbihatu Zahra 33, 33, 34 ɗin nan. To amma sai suka ce ainihin sai da hannunta ya kanta saboda daka da niƙa. To sai da nan sai aka ce ta nemi a bata bawa, sai ce ga tasbihar ta riƙa yi, kuma maimakon ta sami mai mata hidima ta riƙa wannan. Amma kuma sannan abu ne, tana da ba mai hidima, tana ma da masu hidima, tana da Fadda, tana da Barira. Ko wata Barira wanda aka ce ainihin lokacin bayan wafatin Sayyida Zahra ta sha alwashi ita ba za ta taɓa magana ba sai da ayan Alƙur'ani. Yarinyar Sayyida Zahra ce. Akwai Fudda wanda aka ce Ta ce ainihin wata rana Sayyida Zahra an kawo mata kuɗi mai yawa daga dukiyarta, dirhami 200,000. In yanzu za a kwatanta shi da kuɗin na naira ne, biliyoyin nairori ne, ba miliyoyin, biliyoyin nairori. Sai tana ta ɗiba, ta ce a kai mawa ne, a kai mawa ne, a kai mawa ne, ta rabu kulla tana ka in ta dawo sai ce wannan kuma kai mawa ne. Sai ta ɗiba ta ce wannan, sai tana cikin rabin ta ce kai, to Sayyida Zahra fa yau fa tana azumi, da za ta rage ko da dirhami 5 sai in siyo mata nama ta sami na buɗe baki. To sai da aka gama duk kuɗin ya ƙare gaba ɗaya, ran da aka kawo ran ta gama raba, sai ta ce to ina ta son tunatar da ke ko ki ɗan rage dirhami 5 a samu a siyo maki nama ki yi buɗe baki. Sai ta ce to da kin faɗa a lokacin da nake rabon da na baki, to amma yanzu tun da ya ƙare shi kenan. Haka aka yi buɗe bakin ba nama. Ita ce ɗanta ya ji ta tana ta addu'a da dare, suna ta makwabtan ta addu'a. Sai ta ya ce ya umma, na ji kina ta mutane addu'a, ban ji kin makanki ba. Sai ta ce ya bunayya, aljar thumma dar, makwabci kafin gida. Kai na ka ji irin wannan, makwabci tukun na kafin gida. Wannan da abin Sayyida Zahra in muka kowane janibi na rayuwarta. Don na faɗin wannan, kun ga sai aka ce hannunta ya yi kanta. Kun san kanta ko? Saboda daka da niƙa, turmi da taɓarya mara ga dutsen niƙa, tana ta faman shan wahala. Sai aka ce to ta yi tasbiya ta zara ta wannan wahala. To da yake mutanenmu suke yin hadishin ma wani lokaci ba ko wani hadishi ma da na ji aka ce ha tana yin daddawa. Wai Fatima yar manzo Allah ta yi daddawa, ta mulmula, ta aje ɗaya nan a dama, ta aje ɓangare hagu, ta aje wai kai haka nan ba za a ganka ba, wai layan zana ke. To kaga kana tana yin daddawa. Wannan addu'an Hausa ne kaza kaza. To irin wa'annan abubuwa zaka ga su suka dabaibaye. To kuma har wala da aka ce Fatima bint Adl minni man abdagadaha faqad abdagadani wa man ardaha faqad ardani. Wannan duk suna da wannan ruwaya. Amma da suka gano wasu mutane sun cutar da Sayyida Zahra, sun guma mata bakin ciki, wanda har take cewa an zuba mata bakan cikin da inda yinai aka sa masa za su zama daɗi. A gajeren lokaci jarabawa ba kaɗan ba. Ba na son kawo wannan saboda ba muna jajen wafatinta ba ne, muna murnan haihuwanta. Amma sai an kawo maka cewa to lalle wannan janibin lalle ka sani, domin dalili shi waɗannan abubuwan saninsa shine yake sa ka so Sayyida Zahra. Kun su wannan suna da aka sa mata Fatima, mala'ika Jibril ya zo da suna ya ce ma'anansa fansa. Ma'anan Fatima kenan fansa. Me ya ma'anan fansa? Ita fansan masoyinta ne daga wuta. Duk wanda ya so ta ba zai shiga wuta ba. To ya za ka so Sayyida Zahra? Sai ka santa. Ba ka sanin Sayyida Zahra sai ka san manzo Allah, sannan kuma sai ka san Amirul Mu'minin, sannan za ka san Sayyida Zahra, sannan za ka san Hujjaj salamullahi alaihi. Amma wannan ma duk sai mu ce maka farko farkon farko ma, kamar yadda Amirul ce awwalu din ma'arifatu, farkon addini sanin Allah. Sai ka san Allah, sannan za ka san manzo, sannan za ka san hujja. Kamar wannan addu'an Allahumma arifni nafsaka fa innaka in lam ta'rifni nafsaka lam a'rif rasulaka, Allahumma arifni rasulaka fa innaka in lam ta'rifni rasulaka lam a'rif hujjataka, Allahumma arifni hujjataka fa innaka in lam ta'rifni hujjataka dalaltu an dini. To kaga wato farko sanin Allah ne. To don haka ne ma in muna magana da irin dangane da kamar darajojin Sayyida Zahra, ba matakin farko shine kai ka fahimci daraja ba, don ba za yi wa ka sani ba. Sai ka zo daga tushe, sai ka bi daga ka faro daga mafara. Yawa, ina kai ina saninta tunda baka san babanta ba. Kai a wurinka babanta mutum ne adi, wanda yakan yi kuskure, wanda yakan karanta Alkur'ani ma a gyara mashi, wanda yakan yi mantuwa, wanda yakan yi rafkanuwa. A wajen ku haka kuka ce kuna to tunda wanda ke da wannan tunanin lallai bai san annabi ba. Tunda bai san annabi ko ba zai ina shi ina sanin Sayyida Zahra ba zai san ta ba. Don haka ma bid'atun minni inna sai suka je suka ban abu gaza da yake kuma suna da hadisi ya ce ridalla ma'arda Fatima, yardan Allah na ga kai tsaye, don an ce wanda ya fusata Fatima ya fusata Allah ne, ya fusata manzo Allah ne. Kai, wanda ya yarje ma Fatima ya yarje ma annabi ne, wanda ya yarje ma annabi ya yarje ma Allah. To wanda ya fusata Fatima ya fusata annabi, wanda ya fusata annabi ya fusata Allah. Sai kuma aka ce fushin Allah yana tare da fushin Fatima, yardan Allah yana tare da yardan Fatima, kai tsaye. Alhamdulillah, suna da wa'annan ruwayoyi. To amma ya ne an aka duba, da suka duba suka ga suwaye suka cuci Sayyida Fatima, suka ga kai, wannan abu ba su a sani, sai suka dawo da sabon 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 magana. To wannan ba haka ba ne. Ainihin ai abin da ya faru ma ba na son wannan dogon bayani, sai suka ta ma abin zuwa zan kwarmai za su ce za su bizne. To lallai abin da ya faru da Sayyida Fatima ba zai yi wa a bizne ba, darajanta ba zai biznu ba, musibobin da ta shiga ciki ba zai biznu ba. Tarihi ya sajjala kuma yana nan sananne ne. Da shi ne ta sami manyan darajojin, kuma da shi ne sanin waɗannan masibobin nata yake sa ka so ta. In ka so ta, to shi ne zai zama fansa gare ka. An ce lokacin da Hurr bin Yazid aka tura shi ya tsare Imam Hussein, da ake cikin magana sai ya ambaci, sai aka ambaci Sayyida Zahra, sai Imam Hussein sai riga idon Hur ya kada, hawaye sun fito. Ya ce to wannan mumini ne, domin duk wanda ya kuka saboda son Fatima to lalle mumini. Don ƙarshe ko sai ga Hur bin Yazid ya dawo ɓangaren Imam Hussein, ya tunkari wa'annan maƙiya har ya shahada. Alaman son ta ɗin, kaga dole ka san ita ce wace ce, kana bukatan ka san wannan. To da yake yanzu na san muna maulidi, ba na son in ɓata mana rai, ba na son kuma in kawo mana kalamai daban-daban, amma zan yi nasiha ga mutanen da sukan ji su ɗauka, sai su ɗauka ma kansu sai sun magana kan abin da ba sani. Ƙa'ida na hankali da ilimi, don ilimi dama ana ɗora shi akan hankali, sai da hankali sannan ake ilimi. Ƙa'idan hankali da ilimi shine in ka ji abin da baka sani ba, to kar ka ce ba haka ba ne. Domin kasantuwan in abu da gaskiya ne kai baka san shi ba, bai zama ba haka ba. Kun ga muna cewa da za mu tambayi ko da ba amin. Na san ba son wannan suna, amma dai shikenan. To ban ce sauran, bari in ce Ahlus Sunna wal Jama'a. To ko da sunni ne, Ahlus Sunna wal Jama'a, ka ce masa wane ne cikin manzanni, wane ne fiyayyen manzanni, zai ce maka Muhammadu Rasulullah. Ko na san suka musanta cewa an ce Allah ya halitta domin annabi, za su ce su musu da wannan. To amma annabi ya fi kowa, za su ce ya fi kowa. Haka shi kenan, alhamdulillah. To wannan cewa annabi shi fi kowa ɗin nan yanzu shine itikadin Yahudu. Tambaya ne nake, Yahudu haka suka ɗauka? Su sun ɗauka shi ba annabi ba ne. Wannan sun ɗauka ma addinin shi ya ƙirƙiro. To shine itikadin Nasara. To kasantuwan su Yahudu da Nasara ba su san wannan ba, da su Hindu da su duk masu addinai daban-daban, kasantuwan ba su san manzo Allah shine fiyayyen halitta ba, shine shugaban manzanni ba, sai tashi haka nan duk ba su sani ba. To haka nan in ma baka san Sayyidatu Nisa'il Alamin ta fi kowa ba daraja cikin mata, kasantuwan baka sani ba bai tankwara darajarta da komai ba, tana nan da darajarta. Kai ne baka sani ba. Amma ka'idan hankali da ilimi ya nuna in ka ji abin da baka sani ba sai ka yi shiru, ka ce ni wannan ban sani ba. Ko kuma in kana da ahaliyan ka bincika, to sai ka bincika. Na san wasu ba zai yiwu ka zama kana da ahaliyan ba, hatta ko ka yi karatu. Duk da yawan wanda waɗansu sun yi karatu yanzu sun haura 60. Yaushe za ka je ka tankwashe kafa a gaban malami kai karatu? Ka riga ka wuce wannan. In gemu ya yi fari kuma jiki ya fara sukurkucewa. Tun da ƙuruciya ya kamata a cire girman kai, a je a tankwashe kafa gaban malam a yi karatu. To ba a yi ba, an girma kuma an ɗauko a bayan malanta an yaba. To na san shi suka ka ɗauko littafi ka karanta kawai ba za ka gane ba. Don wani in ka ɗauko littafi ka karanta kawai ba ka iya larabci ba za ka gane ba. Don ɗaukar littafi ka karanta ba ta hanyar na ake ganewa ba.
Ana zuwa ana cire girman kai ne a tankwashe kafa gaban malam a koya. An fahimta ai? Yawa. Saboda da a ce ana ɗaukar littafi ne a karanta, to da yanzu da muke fama da ƙarancin likitoci, sai mu ce wa iya turanci? Duba wanda suka turanci, to shi kenan a samu textbook na medicine duk ka karanta. Likitan kun likite, sai a shiga operation kawai, a shiga tiyata, yanzu a shiga kisan kai. A tukuti mana abin da ke faruwa ke yanzu wayannan mutane suka ɗauki littafin ba ganewa suke ba. Aka su ɗauki ba sai su gane ba, saboda ba ta nan ne ake ganewa ba. Makaranta za ka je, ka ƙi ka je makaranta, ka riga ka ce kai malami, to shi za ka gane. Amma dai na sha za muku, in ka ji abu ba ko ba ka san shi ba, to sai ka ce to wannan ban san shi ba, illa ya ka fita. Hatta mazantukan da aka ce mahaddisu an bani Isra'ila wala kharaj, suna da shi wannan cewa ainihin idan muka ji magana bani Isra'ila sun faɗa, Isra'ila sukan faɗi magana a cikin littafin su, akwai gaskiya akwai ƙarya, an cakuɗa ne. Saboda haka in muka ji ƙarya muna ce mata ƙarya ne, saboda Alƙur'ani ya ƙaryata. An fahimta? In Alƙur'ani ya ce ba wannan abin ba gaskiya ba, za su ce ba gaskiya ba ne, Alƙur'ani ya ce ba haka ba. In suka faɗi wani abu wanda ba mu sani ba kuma ba a karyata shi Alƙur'ani ba, sai mu musu shiru, ba mu cewa ƙarya ne ko gaskiya ne. Saboda mene? In ka ce gaskiya ne tana yiwa ƙarya ne, in kuma ka ce ƙarya ne tana yiwa gaskiya ne. Saboda haka al'abadar in ka ji abin da baka sani ba sai ka shiru. An fahimta ai? Sai ka shiru, ba za ka ce ai ba haka ba, ya zai zama haka? Sai ka ce to baka sani ba. Kamar misali an ce Annabi Yakubu ya auri ya da ƙanwa a lokaci guda. Wai ya yi aiki, ya makawunsa aiki, zai ba shi, sai ya ɗauka zai aure ƙanwance, sai aka ba shi, sai ga an kawo mashi ya, sai ya ce baban kawuna, sai ce ya za ya kake tunanin zan baka kanwa alhali ga in kana so sai ka sake aiki baka kanwa? Wai sai ya bashi duka. Aka suka rubuta littafin su. Jayyid, wannan ba mu sani ba abin da wannan ta wurin cewa ya za a iya ce mutum ya aure ya da kanwa, sai mu ce aka yi shiru. Ta yi a shari'ar su ana yin haka. Mu a namu ne aka ce wa an tajma'u bainal ukhtaini illa ma qad salaf. Haka da mu altafa a rubuta, kaga ma qad salaf ya wuce, yanzu ko an hana. To kaga in ka ji an ce suna mutum yana auren ya da kanwa a lokacin su, sai kai shiru da bakinka, kar ka ce ba haka ba ne. Ina ba ku misali, in ka ji abin da suka faɗa wanda baka sani ba, ba a ƙaryata shi Alƙur'ani ba, sai kai shiru, kar ka ce gaskiya ne, kar kuma ka ce ƙarya ne. Haka ya kamata kai ilimin da ka ji daga wajen wasu. In ka ji misali, ka ji maganan ka ji shi, in ka san ƙarya ne a zahirin ƙarya, saboda ya saba ma zahirin Qur'ani ba har wannan haka ne. In ko baka sani ba sai kai shiru. To wannan zai zama ya fi maka alkhairi da ka ce kai ai a tafi inda abin da duk baka sani ba to ba gaskiya ba ne. To sai kuma zan karkara magana da cewa na wannan taro namu dama na tunawa ne da ranar haihuwar yar manzo Allah. Na san muna magana da Hausa yanzu, language ne ba bariya ba ne. An ce shugaban 'yan sandan Najeriya, me sunan shi? Kayo da aka ce sunan shi ko? Me sunansa? Me sunan IG? Ba ku san sunan shi ba? Kayo da ko? To kuma menene? To na ji ko menene ma sunansa, shi ya faɗi cewa wai daga yau ba za mu sake taro a Abuja ba. To, na san language ba da san mushi Ingilishi don ya fahimta, amma na in na Hausa ma kila a fassara mashi daidai. Sai mu ce masa kai Mr. Kayode, yanzu kai IG ne, amma kafin ka an yi IG juwa, bayan ka kuma za a yi aijoji. In ka sa kanka abin da ya fi ƙarfinka, kai za mu ɗora ma alhaki. Nan na ji wancan da karon lokacin da aka yi tunawa da shekara 9 bayan masakan Zaria, sun zo sun hana a taron inda aka shirya. Da aka tashi ashe sun biyo 'yan motoci sun tsare a hanya. Sai suka tsare motoci biyu, sai ɗaya bata tsaya ba ta wuce, sai suka tsaye da ɗaya, sai suka kama su. Wajen su mutum 20 suka je suka tsare.
Kuma in sun tsare mutum ba su ba shi abinci, ba su ce mashi komi. Kuma mu kan tura abinci kuma ba mu ganin su. An tura ma, akwai lokacin da muka tura wancan na 40 aka kai musu abinci, sai su karɓa su wai za su ba su. Ce kun ba a yin haka nan, wanda ya kai abinci shi zai miƙa ma mutum, amma su sai su karɓa sai su za su ba su. A kai ba kai da kai abinci ba za ma ka gansu ba. To sai aka ce ya kama mutum 20, kuma galiban su mata ne da ƙananan yara, an da yawa ba su kai shekarun kamo, an kama su an tsare. Sai aka je ana ta mai, to me ma'anan kama su? Sai aka zo da buhun gwafa, aka ce wai an kama su da wa'annan buhun gwafa ne. To sai mu ce na baya sun yi abin da ya wuce haka na lokacin Buhari sun taɓa sa sun soja suka kama wasu yan uwa, suka sa su suka riƙe tuta an sa ya Hussein, suka jera bindigogi a gabansu, suka ɗauki hoto suka ce sun kama su da wa'annan bindigogin, suka kuma kai kotu. Rana aka kori kes ɗin, aka sallame su. Baya da aka mutum ya zo taro na wani abin da lokaci ka kama shi da sun sai gwafansu dama sun zuba a Ghana masu suna jira. Dama wancan juma'an na 13 ga watan Disamba an yi niyan za a yi rally da procession na tunawa da waƙa daga babban masallacin juma'a, amma sai aka ji an ce Tinubu za shi masallacin wajen ɗaurin aure. Sai aka tanto in aka yi za su ce an yi saboda shi, kila ma sai an tsare masa hanya. Kasa a Zariya an yi an tsare hanya ne ko suna iya cewa an tsare ma Tinubu hanya. Sai muka ce to a fasa. To abin da mamaki, sai daga baya aka fahimci cewa ashe duk masallatan juma'a na Abuja sun jibge sojoji, sojoji don sun ɗauka cewa za a fito ne sai su buɗe wuta. To shine nan da ba a yi wannan ba, ranar Asabar da suka zo shine suka kama mota guda na yan uwa, suka ce sun kama su da buhun gwafa. To su sun kirkiri wani abu suna cewa wai sunan mu wai IMN. Mu san wannan inda sunan ya fito ba, mu ba haka muke kiran kanmu ba, sunan mu musulmi. Kuma in ka ce mana yanzu muna tarurruka iri iri, wasu su sunan su biki na murna, wasu kuma na jaje. Muna murnan haihuwan mu a suman nan 14. Duk lokacin haihuwan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam za mu yi biki, lokacin haihuwan Amirul Mu'minin za mu yi biki, lokacin Sayyida Zahra za mu biki. Watan gobe akwai haihuwan Amirul Mu'minin, wannan watan na wannan haihuwan Sayyida Zahra ne 20 ga shi 13 ga watan gobe na haihuwan Amirul Mu'minin. Sannan kuma tsakiyar watan jibi shi kuma haihuwan Sahibul Asr Zaman. To duka mu muna bukukuwan duk lokacin haihuwansu, sannan kuma muna jajen ranar wafatinsu. Zaka mun yi muna jajen ranar wafatin manzo Allah, muna yi na Sayyida Zahra, muna na shahadan Amirul Mu'minin, muna kowanne na Imam Hussein shi fi fice. To akan na Imam Hussein ne suka buɗe ma yan uwa wuta. To sai mu ce maka, to kai menene naka na cewa idan ma'abota addini suka addini, sunan addini nasu IMN, wai kuma wai an yi banin IMN? Su kansu ba su san dokan ba, ba a karanta doka a jarida. Jarida suka rubuta, jaridu suka rubuta. A bisa ka'idan doka din su lauyoyin mu sun tabbatar da wannan, su kuma sun shigar da ƙara a kotu cewa ainihin ana kiran wannan presidential order ne. Shi president yake sa hannu, yana iya cewa ya dakatar da wata ƙungiya na tsawon kwanaki 14 a jere, ba zai wuce haka nan ba, illa iyaka. To sai ya zama an rubuta takarda an ce an soke wata ƙungiya mai koyar da an yi banin wata ƙungiya sunanta IMN, ko da ke mu mun santa ba. Aka ce kuma Abba Kyari ya sa hannu, shi kuma ba shine president ba, shine sakataren gwamnati, kuma bisa dokan da ya bayar shi ba zai sa hannu a wannan dokan ba, saboda haka ba doka ba ce ta. Kuma in ma akwai doka ce, to kwana 14 ta yi aiki, yau shekara 5 kuna ce mana wai ba IMN. To ni na san ma na kai ma shi lawai mafala, na ce ai mu ba mu da wata ƙungiya sun ta IMN. Ya ce amma manta da wannan, a ɗauka ƙungiya ce, ba su da iko su hana. To ballantana ka gane mu ma amfani da kalmar Islamic movement ne a matsayin ideology. Kamar Islamic movement a wurin kamar kace Islamic education ko Islamic awareness ko wani abu mai kama da haka nan, amma ba sunan wata ƙungiya ba ce.
Ko ina akwai islamomi a duk duniya, duk inda mutane suke motsi. To mu kuma sunan mu musulmi. In ka ce, ah, to ai ba kowane musulmi yake maulidin annabi, sai mun ce iyaka ne, wasu suna yi, wasu ba su yi, amma wasu suke ai suna da haƙƙin su yi ko. To ba kowa suke maulidin yar manzan Allah ba. Yanzu muna maulidin yar manzan Allah ne. To eh, haka ne, ba kowa ke ba, amma masoya annabi masu bin Ahlul Baiti ana ishbara ce mu mabiyan Ahlul Baiti. To mabiyan Ahlul Baiti suna da haƙƙin su yi ko. Mu abin da muke cewa ke, in ma ka ce mu daban yake a musulmai, sai mu ce eh, daga cikin musulmai akwai mabiya Ahlul Baiti, akwai wanda ba su bin Ahlul Baiti. So mu mabiyan Ahlul Baiti ne, muna bin wasiyan annabi ne, amma mu musulmi ne. Ba mu taɓa ce maka sunan muna da mu ƙungiya ba ce. Sannan kuma in ka ce ma ƙungiya ce, to ita shi wannan maulidin yau fa da haihuwar Sayyida Zahra, yau shekara tun da an ce an haife ta shekara ta 3 bayan hijira ne, to shekara 3 bayan aikon annabi ne, kaga shekara 10 kafin hijira kenan. To yau hijira na da 1446. Kun ga yanzu yau da haihuwar Sayyida Zahra shekara 1456. To yaushe aka kafa IMN nan? Tuntuni ake muke maulidin Sayyida Zahra, kuma ba a sani ba, duniya ta daɗe tana yi, ta yi sama da shekara 1000 tana yi. To kuma haka nan duk na imanin za mu yi maulidi duk lokacin maulidi. Sannan sai mu tambaye ka, wato a ina ne kai kake da iko? A mutum an ce kai IG ne, to IG din Abuja ne kai? Me yasa duk Najeriya ko ina za mu yi taro, amma Abuja ne ba za mu yi ba? Wace doka ta ce maka ba za mu yi taro a Abuja ba? Ko a jarida ba a rubuta ba, amma ko na yin doka a jarida ne. Saboda ka ba yadda muna aikin da mu muka san cewa mun san abin da muke, mun san haƙƙinmu ne mu fito mu nuna abin da muke goyon baya, muna goyon baya, ko kuma nan mu haƙƙinmu ne mu fito mu nuna jaje muna so mu jaje. Haƙƙinmu ne mu yi wannan, ba wanda ya sai hana mu. Saboda haka wannan bikin Sayyida Zahra, na ji an ce sun baza jami'an tsaro, kiran suna jiran cewa za su yi wani abu, ko idan mutum zai koma gida su ce sun kama shi, ko kuma sun ga ana bin titi su ce ai ainihin ko an tsara hanya, ko kuma a IMN ne an yi banning ɗinta. Ba da ko hankali, ba hankali ma a ciki, don ba wannan dokan a gaban kowace kotu. Ba wata kotu da take da wani doka rubutacciya da aka ce mata akwai wani abu shi IMN kuma an yi banning ɗinsa, babu. Na san wancan karon da lokacin ake ga muka ce wa a Zaria wani majistare ya ce ya ɗaura wa yan wai ai sun yi belonging da IM. To CJ, shi chief judge, ya ce a bashi query. Wa ya bashi doka? Ya ce ka'idar doka sai an kai majalisa, majalisa ta tattauna, in ta zartar da dokar, sannan sai a kai ma ma'aikatan shari'a, ma'aikatan shari'a su rubuta dokan a harshen shari'a, legal language, sannan a kai ma majalisa ta yi karatun ƙarshe, sannan a kai ma gwamna ya sa hannu, sannan a kai ma shi babban joji, CJ kenan, shi kuma ya buga ya raba ma kotuna cewa suna iya amfani da shi. Kuma sanka sanka wannan dokan za ta ce wanda aka samu da laifi kaza, horonsa kaza ne, sanka sanka za ta yi. To kuma ƙarshe a Kaduna da suka ce sun yi wannan, sai aka ce to zo rubuta dokan mana. Da suka je suka ce duk wata ƙungiya wadda take amfani da abin da suka kira violence, take amfani da bindiga, take kashe mutane, to an hana, haramta ta. To shekarar mu 40 da yan kai, galiban ku kuke yan sanda ina duk da yan ku muna harkar nan, kuna firamare, wasu suna firamare, wasu suna sakandare, amma mafiya yan sanda ma ba a haife su ba. Muna abin mu yau shekara sama da 47, sai rana ɗaya ku zo ku ce mana wai ainihin sun kun ba mu wani suna, wai an yi banning ɗin. Muna da dukkan haƙƙi, mun san kuma haƙƙin mu, an fahimta. To haka wannan ina faɗin wannan ne domin yanzu haka suna ganin cewa kamar wannan, kamar yadda suka yi mana wancan makon, suna ganin za su ci gaba da yi. Kuma lalle abin da muke ba su tabbacin cewa mu fa abin da muke ba wanda za mu fasa. A lokacin mulkin Buhari, shekara 8 da ya yi, ba abin da bai yi ba, ba kuma abin da ya hana. Haka nan kowane ma in ya zo zai nasa iyakan ka aiki ɗin ka shekara nawa ne, mai gidan naka ma shi ma shekara nawa zai zo ya wuce. An yi waɗansu aiki kafin ka, kuma bayan ka kuma za a yi wani IG. Ba mutum ba ne, ofis ne.
Wani ke occupying, kai kake occupying, wata rana kuma wani zai occupying. Shikenan. Saboda kai aikin da ya dace da kai a yaba maka, ko kuma kai abin tsiya a soke ka kai. Wannan kuma nasiha ne. Saura kuma da abin da zan karkar magana da cewa tuna da muka magana cewa da fatan Allah Ta'ala ya maimaita mana, ya nuna mana na baɗi da baɗin baɗaɗoɗi a cikin ƙoshin lafiya da yalwan arziki. Allah Ta'ala ya ƙara mana son Annabi. Allah ya ƙara mana son iyalan gidan Annabi. Allah ya raya mu a tafarkin iyalan Annabi. Allah ya ɗauki rayukanmu a tafarkin iyalan Annabi. Allah ya sa mu zauna a kabari a iyalan Annabi. Allah taso da mu, ya gamar da mu da iyalan Annabi. Allah ya gamar da mu da su a gidan tsira, insha Allah. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi tayyibin tahirin. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi. Insha Allah, da yake muna ina azumi ba zai yi ci ba, shikenan, an dai ɗan yanka insha Allah.
Salawat ala Muhammad wa ali Muhammad.
A cikin magana ta duk na gama ban ambaci jikan Sayyida Zahra ba, shine al-Imam Khomeini kuddisa sirruhu. Shi ma an yi kek saboda shi, insha Allah. Wannan na Imam Khomeini ne. Ranar haihuwar Sayyida Zahra aka haife shi. Sallallahu ala Muhammad wa alihi tahirin.
Imamuna Zakzaky Ayatullah.